To bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yau muna 26 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 10, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma'a zauja. Sannan muna cikin fasali da malamin ya ware mana shi, da ya ce zai mana bayani akan falalar aure a addinin Musulunci. An gane, fada'il zawaji fil Islami. To ya ɗan yi mana yar muƙaddama ne wanda a ita muka tsaya. Yanzu ya ce zai yi bayani filla filla, inda zai kawo nassosi da dalilai da suke nuna falalar aure. An gane ko? Shine ya fara ya ce malam, azzawaju min asbabil ulfati wasakani wal mawaddati wal rahmati wal istiqrari wal rahati. Daga cikin falala aure, ya ce aure malam sababi ne na haɗin kai, sababi ne na samun nutsuwa na zuci, an gane, da na rai, sababi ne na ƙauna, sababi ne na tausayi, sababi ne na zaman lafiya, sababi ne na samun hutu. Duk inda ba aure ba za a samu wannan abubuwan ba, ba za a samu haɗin kai ba, ba za a samu nutsuwar rai ba, ba za a samu ƙauna da tausayi ba, ba za a samu zaman lafiya ba, ba za a samu nutsuwa ba, ba za a samu kwanciyar hankali ba. Kaga wannan kaɗai ya isa, nan aka tsaya ma ya isa falala aure mala. Bari ya kama hujjoji. Ya ce ƙala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa min ayatihi, yana daga ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halatta muku matayenku daga kawukanku, litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa zuwa matayen naku, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku, tsakanin ma'aurata guda biyu, da namijin da mace, Allah ya sanya ƙauna da tausayi. Inna fi zalika, ya ce hakika a cikin wannan, la'ayatin liqaumin yatafakkaruna, akwai ayoyi ga masu tunani. Ka tsaya tsaye kai nazari, sai kaga aya ce ta Allah, dan banda Allah ba wanda zai iya wannan. An gane ko? Eh, yasa ka ji kana ƙaunar mace, ita ma ta ji tana ƙaunar ka, ka ji wani zurr ba yadda za ka yi mala. An gane, an saka ma shi a zuciya, ita ma an sa mata, kawai sai ka ji kuma abin da ya halatta ku je ku yi aure. Kuna yin aure sai ka ji kana ƙaunarta, ta ji tana ƙaunar ka, ka ji kana tausayinta, ta ji tana tausayinka. Ba mai yin wannan sai Allah mala, ba mai yin wannan sai Allah. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah ya faɗa a wata ayar, wallazi khalaqakum min nafsin wahidatin, shine wanda ya halicce ku daga lumfashiya ƙwaya ɗaya, ita shine Annabi Adamu. Annabi Adamu aka fara halitta. Waja'ala minha zawjaha, sai Allah ya halicci matarsa daga jikinsa. Dan me? Liyaskuna ilaiha, dan yadda zai zuwa gare ta. Malamai suka ce daga ainihin autan haƙarƙarin da yake ƙasan zuciyarsa, daga nan aka zara, yana bacci aka zara, bai san an zara ba. Da ya ji sanda aka zara ya ji zafi, wallahi da ba zai ƙaunaci mace ba. Ka'ida ce. Aka zara yana bacci, kuma aka zari wanda yake dab da zuciya, aka zari ba a zari naman ƙashinsa na kansa ba, da sai mace ta nuna mai isa. Ba a zaɓi, ba a zari na ƙafarsa ba, da ɗa namiji tattaka ta zai yi wulaƙanta ta. Sai aka zari daga jikin ƙirjinsa, inda za ka ga a kullum ɗa namiji sai ya rinka sa hannu ana tafkar hannunsa don ya kare ya mace. Kamar yadda yanzu da an kawo ma duka ba inda za ka kare daga fuskar ka sai ƙirjinka, dan ana taba ma ƙirji an gama da kai. Ka yadda kai taka, kana karewa ana dukan hannayenka, kana karewa ana dukan hannayenka, kafin a ci nasara da ke ƙirjinka. Sai isa za ga kullum ɗa namiji ƙoƙari yake kare ya mace, yayyo haka da ita, an gane, sai ya saka ta, sai ya lulluɓe ta a cikin ƙirjinsa.
An gane, daga cikin hikimomin da aka halicce ta daga haƙarƙarin autan haƙarƙari. An gane, wanda daga nan yana raɓa da zuciya ɓangaren dama. Sai yasa ka ji duk ɗan namiji yana son ya mace, ita kuma tun da daman daga ina ta fito? Daga jikinka ta fito, dole ta ƙaunace ka. Daga ina? Ai ba daga wani waje aka halicce ta ba, daga jikinka aka halicce ta, sai ta rinka ƙoƙarin komawa zuwa jikinta. Sai yasa kake ganin ƴan mace tana son ɗan namiji, ɗan namiji yana son ƴa mace. Wannan dai yana daga cikin hikimomi da Allah ya yi. Dan me? Shine sai ga ɗan namiji ya nutsu da ita, yana tashi Annabi Adamu sai ya ga Hawwa'u kawai, kawai sai ya je yana ƙaunarta, sai ya je yana santa, ya kai hannu zai taɓa, ka ce a sai ka ba da sadaki. Ya gaba da sadaki shine ka'ida. Annabi Adamu ne ya fara ba da sadaki, shine ya zama malam ɗabi'a ga yayansa, kowa ya ba da sadaki kafin ya taɓa. Falan ma ta ga shahada, aka kulla musu aure, da ya lulluɓe ta, ai ma'ana ya kwanta da ita ake nufi. Hamalat, sai ta ɗau ciki, hamalan hafifan, ciki mai sauƙi da bata kumallo ba, bata sha wahala ba. An gane ko? Jaraba ce ta Allah yanzu. A da an ɗau ciki ko kaɗan ba a shan wahala. Iyayenmu duk ba su sha wannan wahala ba, kalilan suke sha. Wannan yana daga taimako na Allah. An gane, hamalan ciki ta ɗauka hafifan mai sauƙi da babu kumallo, ba tofe-tofe, ba shan wahala, ba komai. Fa marrat bihi, yayi watanni, yana watanni ta haihu da shi. Falamma asaqalat, lokacin da ya girma cikin ya kusa kusa haihuwa, da'a wallaha, su biyun da Hawwa'u da Annabi Adamu he suka roƙi rabbahuma, su biyun ne suka yi addu'a, suka roƙi ubangijinsu, la in ataitana salihan, Allah in har ka ba mu bawan Allah nagari, ɗa nagari, lanakunanna minash shakirina, lallai za mu zamo daga cikin masu godiya gare ka. Allah yana ba su, aka ce ja'ala lahu shirkan kuma. Ya suka samu Abdul Haris wai maimakon Abdullahi, shine shirkar. Ya suka ce a'a, wai bawan noma, bawan hatsi, a ce ma Abdullahi, shine Allah ya musu fada. Yace wannan kuma kaga ai butulcewa ne. An gane, ya mai kura da me da shan bugu, an gane, gardi da amsha kuɗi. Eh, ni ne halitta, sannan ku zo ku sa mun shirka ku ce wai Abdul Harisi, Abdullahi za a ce mar. Qala Allah ta'ala, abinda yake so nuna mana ayan nan dai, ya mace tana nutsuwa da ɗa namiji, ɗa namiji yana nutsuwa da ita, dan hikimar da aka me aka halicce ta ne. Duk ɗa namiji in ya auri mace wacce yake ƙauna, take ƙaunarsa, sai ka ga nutsu da ita, ita ma haka sai ta nutsu da shi, ta samu kwanciyar hankali da shi. Malam ya ce bin zawaji, ga wata falalar, ya gama ma da falala ta farko. Falala ta farko, sababi ne aure na samun haɗuwar kai, an gane, da nutsuwar rai, da ƙauna, da tausayi, da kwanciyar hankali, da hutu. Za ka ga yanzu mutum ya je aure, in dai matan nan tana son sa an dace, dan Allah ba ga yana yin sharshar ba, ba ga yana yin kiba ba, ga yana haske, farinsa yana dawowa, ita ba ga tana yin wani bulbul ba, tana yin kyau. Aure ne wanda ba dan aure ba, yanzu ba ta yi aure ba, bai aure ba, da Allah an saka wani shekari sai kaga suna tsukewa. Ba ga tana tsukewa ba, saboda ya mace kamar gwanda take, tana ƙara girma sai ta riɓe, tana riɓe sai ga ta tsuke. Ka san ta sanda take balagaggiya, shar shar da ita, babu miji malam, sai ta rinka motsewa, sai ta rinka motsewa, sai kaga ta yankwane, sai mu ce mata anisa, wallahi rashin samun nutsuwa ne. Shi ma ya ka gan shi yayi baki kirin da shi malam, ya koɗe malam, saboda bai sami inda zai samu nutsuwa ba. Ana haɗa auren malam, sai ka ga malam, wani naman ashe fari ne, ya yi sharshar da shi. Wancan ashe daman kyakkyawa ce, ta yi sharshar da ita. Falala ta biyu, bizawaji yanalu al'abda ko yanalu al'abdu az-zurriyata wa yarzaqu nasala. Da aure ne bawa yake samun zurriya, Allah ya azurta shi da yaya. Ka taba ganin mutum yaya ba aure? Su kuma yaya malam rahama ne, yaya ɗaukaka ne, yaya hutu ne, yaya jin daɗi ne malam. Ni'ima ce daga ni'imomin Allah malam. Ta hanyar aure ake samun zurriya, ake samun nasal, yaya malam. Allah ya azurta mutum yaya. Qala Allah ta'ala, Allah ma sai da ya gwada mana wannan ni'imar da ya mana, yace wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah ya sanya matayenku daga cikin kawukanku. Na ga muku daga cikin Annabi Adam aka haifi ya mace, duk ɗaya ne, abu ɗaya ne. Waja'ala lakum min azwajikum, kuma daga matayen nan naku da kuka kwanta da su, kuka sami ikon saduwa da su, sai Allah ya haifar muku da banina ƴaƴa, wa hafadatan da jikoki. Aure ne yake haifar da wannan, kaga ƴaƴa da jikoki. Dan Allah ana ganewa, banina wa hafadatan.
'Ya'ya da jikoki. Sannan warazaqakum min at-tayyibati, a aure yana haifar da arziki, yar azurta ku daga tsarkakan arziki. Afa bil batil yu'minuna, in sai ku ringa imani da banna, ku ce ku ba za ku yi aure ba, ku yi imani da zina. Wa bi ni'matillahi hum yakfuruna, sai ku rinka kafirce wa ni'imar Allah, ku ce ba za ku yi aure ba. Duk wanda yake aure da mun shi ba zai aure ba, to in Allah ya yarda in ba a samu sa'a ba zai zina. Kaga ya butulce wa ni'imar Allah. Ga abin da Allah ya halatta ma aure, ya ƙi yin aure, ya tafi ya je ya butulce wa ni'imar Allah, ya je yana zinace zinace. Me dalilin da ya ƙi aure? Malam, sabon gari ke zuwa, iskanci yake ga yana ta iskanci a lokuna. Malam, Allah ya tsare mu. Yanzu sai ku ƙi yadda, ku ƙi yin imani da ni'imar da Allah ya muku, ku gode masa, ku yi aure, sai ku tashi ku butulce wa Allah. Shine rashin aure a nan, haka ake nufi. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum allazi khalaqakum, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga lumfashi ya ɗaya, Annabi Adamu, daga Annabi Adamu aka halicce mu. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan lumfashiyar, ai na ga ma tarihin, aka halacci matarsa. Kawai tashi ya ganta daga haƙarƙarinsa aka tsaga. Sai sa annabi yake cewa an halicce ya mace ne daga me? Daga autan haƙarƙari. In an ce auta shine wanda ya fi kowai siranta, domin nan farkon ya fi faɗi, yana tafiya yana tafiya yana rage faɗi, yana rage faɗi, na ƙarshen nan bayi da faɗi. Daga shi aka haife ta, aka halicce ta. Si isa ake so ka lallaba ta. Annabi ya ce idza zahabta, idan kai ƙoƙarin sai ka miƙar da wannan dan autan haƙarƙarin, kasartahu, Allah za ka yi. Lallaba ya mace ake yi, haka annabi ya ce. Sannan wa baffa minhuma rijalan kafiran wa nisa'an, daga biyun nan Annabi Adamu da Hawwa'u, daga nan Allah ya yada, ya halicci maza da mata masu yawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, Allah zai tasaaluna bihi, wanda za a tambaye ku akan sa. Wal arhama, kuke yi zumunci. Duk wanda baya zumunci sai Allah ya ma azaba. Gashi nan Allah yana tsoratar da mu, kuke yi zumunci, ku ba da zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiban, Allah yana nan ya sa ido akan ku. Raqiban, sa ido. Ko kibtawa misali, yanzu idan mage tana son ta kama wani abu, an ce ka je ka koyi muraqaba daga mage. In kana son ka koyi muraqaba, yi nazarin inda ta yi shiru ko mai ko da masa, ka je ka ga da masa a jeji yadda yake wani irin lamfo da wahala bai dace ba. Kuma irin wannan lamfan sai ka yi nazari a takadiri ake gaya ma, haka Allah yake ma lamfan nan dan ya danke ka, ya kama ka. Dan Allah zaka tsira daga wajen Ubangiji. Wannan zai tunasantar da kai duk inda za ka yi sabo sai ka tuna, to kai Allah fa ya ce raqiban ne, ya sa min ido, ya zira min ido, yana kallon duk abin da zan yi. Wannan kaga falala ta biyu kenan daga falala aure a addinin musulunci. Falala ta uku, azzawaju, aure, min asbabi fadlihi, yana daga sababai na falalar Allah, wa karamihi, da karamcin Allah, wa rizqihi, da arzikin Allah. Malam Magaji, na ba yaran kai ma gida, bai kai ma ba? Eh, ban ji ba, ban ji ba. Ya kai mana, sai dai ko wataƙila ka tambaya ba. Allah sarki, da na yana na tawo da shi. Kai, ni wannan abu dai aka Allah yake ta yi. Wai da zani masallaci na je yaron ya kiran sallah, sai na tafi da shi, na bashi, na ce kai babanka. Kaji na ce za ka samar a gida, na jaddada, ya ce zan samar. To ka gani malam, aure falala ce daga Allah, karamci ne na Allah, arziki ne na Allah. In Allah ya ma, an gane, ka gode mu da yawa, an gane, dan arziki ya ma, falala ya ma, karamci ya ma. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina, ku auri bayin Allah mata managarta, kuma matan ku auri as-salihina, ku auri bayin Allah maza. Al'ayama nan bayin Allah mata, was-salihina bayin Allah maza, haka ake nufi. Shine sai Allah ya fito da karatun. Min ce muke ce mata albayaniya, ana cewa min ɗin nan albayaniya, min ibadikum wa ima'ikum. Min ta yi mana bayani suwaye can ayama, suwaye as-salihina. Min ibadikum, daga cikin bayinku, wa ima'ikum, da bayi mata, bayi maza da bayi mata masu biyayya ga Allah, mata masu biyayya ga Allah, ku aure su malam. In yakunu fuqara, a karku ce sai kun kalli ainihin arziki kawai. In dai bawan Allah ne na gari, in dai baiwa Allah ce ta gari, ka je ka aure ta. Domin in yakunu fuqara, a ɗayan biyan, Idan macen ko shi namijin idan talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi. Gashi Allah ya ba da assurance, Allah ya ba da garanti, ya ce Allah zai wadata su daga falalarsa. Ashe aure sababi ne na falalar Allah, sababi ne na arziki. Sai Allah ya rufe ayar da cewa wallahu wasi'un alimun. Allah mawadaci ne, yana ƙara jaddada ma, an gane, mawadaci ne, idan ka aure zai wadata ka. Sannan alimun, ya san halin da kuke ciki. Ba taɓa aure an shiga talauci ba, sai dai baka bi sababi ba, kai ne ka saba wa Allah. Amma in dai kai aure ka bi sababin arziki, za ka yi arziki. In ka ga ba kai ba, baka bi sababi ba, domin shi sababi ne na arziki aure. Ba taba ganin an yi aure an tsiyace ba, ba taba gani ba, sai dai baka bi sababi ba. Kaga gashi ya faɗa mana yughnihimullahu, kaji ba, duk talaucin su kuje ku aura, in dai baiwa Allah ce, in dai bawan Allah ne, duk talaucin sa kije ki aura, Allah ne zai wadatar da ku daga falalarsa, garanti ya bayar. Sai ya ƙara rufewa da cewa wallahu wasi'un, mawadaci ne Allah. An gane, kwantar da hankalinka, zai wadatar da kai. Alimun, kuma ya san duk halin da kuke ciki. Azzawaju, falala ta huɗu kenan ko aure, ko ta biyar ko mun yi ɗaya ko ga biyu uku. Falala ta huɗu daga falala aure, azzawaju min sunan al-anbiya'i alaihimus salam. An gane, aure malan sunna ce ta annabawa. Duk annabawa ba annabin da bai aure ba. Su da suke auren ma da yawa, kamar yanzu Annabi Dauda wajen mata 500 ya aura, Allah ya halatta musu. Annabi ne, annabi mu ne kaɗai aure kaɗan, ya aure 11. Amma sunnar annabawa ce aure, kuma arziki ne, lafiya ce, an gane, falala ce. Allah ya azurta ka da mata da yawa. Ko kai yanzu in kai mata huɗu ka fi falala wajen Allah. Da ce ka tsaya da ƙwaya ɗaya tilo jallin jal, ba za ka ga alheri da yawa ba wallahi. A yanzu haka wanda ya fi ku mata da yawa, annabi ya ce ya fi ku alheri a wajen Allah. An gane, don haka duk duniya annabawa sun fi kowa alheri, don suna auren mata da yawa. Su Allah ya halatta, mu kuma aka takaita huɗu, bai halatta ka aure sama da huɗu ba. To an ka aure huɗu, a ai shausho da mai malam, Allah ya ma falala da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, haƙiƙa mun aiko annabawa kafin zuwanka, waja'alna lahum, mun sanya musu azwajan mataye, wa zurriyatan da yayaye. Wacce suka yi masa annabi sharri ne fa na Yahudawa, ƙarya tsiya kai, ba wanda ya linka ba Yahude kage da ƙarya da dabatin. An gane dabatin ya yi kirkita kai, nuna ma abin nan kamar ba gaskiya ba ne, saboda annabi ya aure mata tara, ya aure mata 10, kai wannan annabin mai aura aure ne, wai ya billahi, haka suka ce. Sai Allah ya ba su raddi, ya ce babu wani annabi da ba mu bashi mata ba, mun bashi zurriya. An gane, shine Allah ya tajerowa. Na gaya muku ga Annabi Dauda da ya ɗaya daga cikin annabawansu ne, dan na Yahudawa ne. Ga Annabi Sulaiman wajen 500 ya aura, Annabi Dauda wajen 500. Ashe wannan zance ƙarya ne. Ina fata an gane, ƙarya ne kenan, sun sani kawai yarfa ne da ƙazafi, an gane, da wawantar da jahili kawai. Amma ba haka ba, shi annabi da ya auri 11 ma, iya 11 aura, an gane, aka samu tara sun maka taka ba. Amma su can ka karanta akwai mai dubu ma a tarihi da aka karanta. Wa ma kana li rasulin, an gane, Allah ya ce bai kamaci annabin Allah ba an ya ce bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Duk ayar da zai zo da ita da izinin Allah, ba shi ke kirkiro ta ya zo da ita ba. Domin li kulli ajalin kitabun, kowane ajali yana da lokacin da aka bashi, yana da littafi da aka rubuta mara, a daidai wannan lokaci zai tafi. Aure amara subhanahu, Allah ya yi umarni, ya umarci mallam ya staɗe, wanda ba shi da iko ala zawaji da ya aure, bi ta'affuf, ya kame. Amma da ya ce ya kame, sai ya ce hatta ya ji da ma ya tazawwaju bihi. Ba kawai ka kame shi kenan kake aure ba, a har sai ran da Allah ya sa ma faraga. Kana samun faraga, yi gaggawa kai aure. Amma an baka da shi fa, a kame, ita azumi in shawa ta ma ƙarfi, in Allah da Allah zai yi ma. Karka ta shan kanwa, kar ka ta shan lemon tsami, ya lalata ma mazakuta, ya cutar da kai. Kullum ne yana shan kanwa, wa ya ce maka shan kanwa? Ga abin da annabi ya ce ka ringa azumi. Azumin nan ba abin da zai illata ma sha'awa, kawai zai saita ma sha'awar ka ne. Ba za ka ji tana rugugi ba, tana damuwa, lallai sai ka buƙaci ya mace, sai ga ta saita ma. Daga ran da Allah ya hore ma ka aure, sai ka ji sha'awar ka garauta dawo. Ke ma haka, idan ya dame ki sha'awar, Allah bai kaddara aure ba, malam ayi me, ai ta azumi. Litinin da Alhamis ma ya isa, Litinin da Alhamis ya isa, sai ga Allah ya rage. Ko Litinin kawai ya isa, ko Alhamis kawai ya isa.
Allah qala Allah ta'ala, Allah ya ce wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu damar yin aure ba su kame. Ce wai dan baka da hali ba kuma ka ce na ringa zuwa sabon gari kullun sai ya je iskanci ya saka wa sha'awar saragama, haramun ne. Fata fata Allah zai maka yin albarka a rayuwa. Hatta yughniyahumullahu, su kame. Me Allah ya ce? Har sai sanda Allah ya wadata su min fadlihi, daga falalarsa. An gane? Amma baka ce kuma ran da Allah ya wadata baka ce ba za ka yi ba. Yau shekara ta 40 ban aure ba, kaza kaza, a kai ko 60 kai aure. Allah ya ga dama ya kwarara ma zuriya mai albarka bayan ka yi 60, sai Allah ya kwarara ma. Wa qad ja'at al adillatu, malam ya ce dalilai sun zo bit targibi biz zawaji, wajen fadakarwa da zaburarwa da kwadaitawa da ya aure, wal mubadarati ilaihi, da garaje ya aure, liman istada'a wa qadara, da wanda ya sami iko. Wa huwa min sunanil anbiya'i, Allah ya gaya mana yana daga cikin sunnonin annabawa alaihimus salam. Dan haka fala bagi, baya kamata liman indahu ahliyatu zawaji, ga wanda yake da dama, yake da ikon yin aure, an ya tarukahu, ya bayyan aure, li ayyi sababin kana, kowane irin sababi, in dai kana da iko kai, ba wani sababi da aka ce ya hana ka aure. Fa zawaju, kaga aure, afdalu min al-uzubiyyati, ya fa falala fiye da ka zauna goro. Ka zauna goro baka da kima, baka da martaba. Alal idlaqi, malam ya ce kwata kwata ba wata togajiya, ba wata togaciya da zaka ce a ai akwai dalili, ko in an samu dalili kaza wata ila a iya zama goro. Na fata an gane. Liman tawaffarat fihi shuruduhu, ga dukkan wanda sharaɗan aure ya cika su, ya same su, malam ya aure, sawa'an minar rijali aw minan nisa'i, maza ne, yana daga cikin maza ko yana daga cikin mata, malam ba wani sababi inda Allah ya sare maka aure kawai. Kiman Allah ya sare maka ki aure. Qala al-Harawi al-Qari, babban malami Harawi al-Qari rahimahullah, sharhin littattafan hadisai yayi. Shikenan gashi nan a littafinsa mai suna Mirqatul Mafatihi Sharhu Mishkatul Masabihi, sifili wajen 10 ne. Ina fata an gane. Na sai tahqiqin da Albani yayi a an gane a Madina na so shi. Albani yayi bi shi ya mata tahqiqi shi Mishkatu din. To kuma sai aka samu wannan ban Allah ya ɗauke shi yayi sharhin sa. Hadisai ne masu yawan gaske a ciki. Shine a ciki yake cewa gashi nan ya ce ma sifili na 5, an gane, shafi na 2000 ko da 42, ya ce wa man ta'ammala ma yashtamilu alaihi nikahu, wanda ya lura da abin da aure ya tattare a kai, min tahzibul ahlaqi, aure malam yana gyara halaye, yana wanke halaye, duk bakin ranka, duk kuncinka, duk rashin kyautarka, duk rashin tausayinka, aure yana gyara zuciya. Sai ka dawo mai tausayi, ka dawo mai kyauta, ka dawo mai alheri, ka dawo mai jin kai. Aure ne yake wannan. In baka aure ba wallahi ba za ka gane ba. Malam bari ga muku misali ƙwaya ɗaya. Ina yaro bana ɗaukar yaro, duk yayye na sun sani. Ka gane me dalili? Ban yi ba nawa ba, ban yi ba. Ka gane yake ji gaba ɗaya ka kyankyami yaro ba ka so, amma kana aure ana haifan ma yake kana ta ɗauka, kana ta cafa. An gane, ya ma kashi, ya ma fitsari, ba abin da ya dame ka, bai gyara zuciyarka ba. Kuma da ba kai auren ba har abada za ka kana kyankyamin yara. Allah in dai ba kai ba, ba za ka so yara ba, in ba ɗabi'a ce da Allah ya ma mai son yaran ba, tsirari ne. Kuma ko da ya ma ɗabi'a ta son yaran ba kamar in ka yi ba. Kaga ya ma tazibi ko bai ba, ya gyara ma, ya sa ma tausayi, ya sa ma jin kai, amma ba kai ba, ba za ka samu haka ba. Wannan misali na baka ni na gani. Wa tawsa'atul badini, yana buɗe badini, shine zuciya, yana buɗe zuciya bitahammuli, ta wajen juriya, fi mu'asharata abana'in nau'i, wajen ma'amala da 'ya'yan zuriyarka, 'ya'yan nau'inka. Malam zaka samu juriya na al'umma. A ina ka samu wannan tarbiyyar? A ina ka samu wannan tacewar? Gidanka dole sai kai haƙuri da matarka, sai kai haƙuri da 'ya'yanka. Wannan shi yake koya ma shauran al'umma ma duk inda ka zauna za ka kana haƙuri da su. Wanda da kuwa kullum a cikin zafi kake, amma daga aure ka ga daina wannan zafin. Wa tarbiyatul waladi, da tarbiyyar ɗa da za ka yi, da kana tarbiyya. Wal qiyami bi masalihil muslimi al ajizi, da tsayawa wajen kula da harkokin musulmi gajiyayye, in baka aure ba za ka iya ba. An alqiyami biha, wanda da bai iya ba, musulmin da bai iya ba, Sai ka ga ka ɗau nauyin abincinsa kullum aka yi ma abinci, saboda yana nan a shago, kaga yana dokuwa, yana wahala, ba shi da yadda zai, sai ka ce a rinka kai ma abinci kullum mala, sai ka ji Allah ya yassare ma wannan abin. Wan nafaqati ala al-aqaribi, aure ne yake sa ka ji kana son ciyarwa alal aqaribin ga danginka, wal mustada'afina da raunana. Wallahi bai ka aure ba za ka samu wannan ɗabi'ar ba. Wa ifaful hurumi wa nafsihi, aure ne yake sabbaba kame matarka da kuma kame kanka, domin ta hanyar kwanta da zaka yi da ita zai zama ba za ta ƙara sha'awar ɗan namiji ba, kai ma ka kame kanka ga barin sha'awar wata ya mace. Wa dafa ila fitnata anhu wa anhunna, aure yana sabbaba ka ije wa kanka fitina, ka ije wa matayenka fitina. Ba wata da za ta fitine ka malam, ka ji kana sha'awarta, ita ma ba wani wanda zai fitine ta tana sha'awarsa sakamakon aure. Wa dafa ittaqtir anhunna biha basihinna, da ijewa mata kaka na kayi da suke fama da shi kafin ta yi aure. Duk matar da bata yi aure ba in ta daɗe a duniya, wallahi tana fama da kaka na kayi, dan iyayenta ba sa iya ɗaukar nauyin ta 100%, in dai ba arziki Allah ya musu ba 100%. Dan Allah ana ganewa, idan ka auro su ka zo ka sa su a gida, da Allah baka ije mata kaka na kayin rayuwa ba, komai akan ka za ta dogara. Ranka daɗe mai gida a ban kaza, kafin ta ce ma an bata, ta wadata. Saboda mai bi husni bi habasihinna, saboda tsare su da kai, likifayatihinna ma'unata sababil khuruji, saboda ka ijiye mata wahalhalun fita. Amma da sai ka ga bazazar bazazar tana yawo wajen yar wata sana'a da ta kulla dan ta sama abin da za ta ciyar da kanta. Amma kana kawo ta gida shikenan, ba wani zancen sana'a mala, sai ka ɗauke mata ma'unata, wahalhalu na fita ta nema. An gane? Amma ba haka ba sai ka ji ta har Nijar ta danna ta tafi, ba ta da aure. Sai ta dan samu ta rinka samun su sabulu, su man shafawa, su dan ci mai kyau, har ta taimakawa iyayenta. Ana aurenta an ije mata wannan. Summal ishtigalu, sannan shi aure yana sa a shagaltu bi ta'dibin nafsi, wajen tarbiyyantar da nafsu, dan nafsu muguwa ce. Wa ta'hilihi lil ubudiyyati, da maidaita ta zama ta cancanci ta bautawa Allah. Saboda in ka aure malam, ana samun me? Aure yana sa ka kaskantu, kaga ka fita nema dole. Wannan kaskantuwar da kake sai gwada maka, sai ya sare maka, dan zuciyarka ta fara rankwafawa, sai ya sare ma yadda zaka bawa Allah, zaka bautawa Allah. Dan ita zuciya ana son a ringa tazlilinta, kamar yadda kasan ake horar da doki. An ba horar da shi ba, ba zai abin da ake so ba, na gudu ko na yanga, an gane ko na tamaka, wallahi ba zai ba. To ita ma nafsin ta sababin aure ana saita ta. Walitakuna hiya aidan, har yau dan ita wannan zuciyar ta zama sababan, sababi ce lita'hili gairaha, ta kuma maida wani ma ya zama mai bin Allah. Wa amriha bis salati, ta ringa umartar waninta ya ringa yin sallah. Fa inna hadhihi al fara'ida, domin farillai kasiratun suna da yawa. Lam yakad yaqifu ala al jazmi bi annahu afdalu min at takhalli, shi da kansa ba za ka ji ya yanke cewa ya zauna ba ibada shi ya fa alheri ba. Sai kaga kuma tun da ya auren nan sai kaga ya buɗe hanyoyi daban-daban, sai ka ringa ganin su kullum a sahun gaba. An gane ko? Sai ka gan shi yana azumin Litinin da Alhamis, sai ka gan shi yana ciyarwa a can wajen, sai da aikin alheri sai ga yana yi. Sababin aure ne ya haifar mar, ya sanya mar zuciyarsa ta wanku, ta gyaru, ya fahimci cewa malam ba a zama ba ibada, malam aure ne. Kai nazari mana, za ga duk mai aure yana wasu ibadu daban-daban wanda da baya yi. Malam ya ce ƙultu, na ce shi mai wannan littafin can ya ɗauko wani maganganun wane ne? An gane, Imamul Harawi alƙari ko? To da ya gama maganganunsa, shi mai littafin nan Abu Ammar kenan, sai yake cewa ni ma zan tsoma baki, bari in ce wani abu. Wa kad yakuna zawaju wajiban, ya ce kai takan yi aure ya zama wajibi. Wa yakunu, kai zai yi ya zama man ta'ammada tarkahu, duk wanda da gangan ya ba aure, ma'al qudrati, tare da iko, mukhalifan lil hadayi al ma'mur bihi, ya saba wa koyarwar annabi wacce aka umarce ta, aka umarce shi da yayi ta, ya bi koyarwar annabi, ya bi shari'ar annabi fil kitabi was sunnati. Zai iya yiwa akwai inda zai zama dole kai aure, saboda mai in baka yi ba kana da iko, za mu ce ka saba koyarwar annabi. Ba wani sababi, kawai sababin ka saba wa koyarwar annabi. Qala shaykh Ibnu Usaymin, wani babban malamin fiqh ne malam, malamin hadisi, amma ya furin jaye wajen fiqh malam. A nan ƙasar Saudiya aka yi shi, babban malami, kwanan nan ya mutu, bai daɗe da mutuwa ba, duk mun riske shi, duk zamani ɗaya suka yi da su malam ainihin Muhammadu Nasiruddin Albani. Ya yi littattafai da yawa, kuma.
Ɗalibansa sun yi ƙoƙari wajen yaɗa karatunsa. Ka san mafi yawa ba rubutu ya ringa yi ba. A kaset ɗin nan, kamar karatun nan da muke yi, in yayi aka gama duk sun ɗauka, sai a zo a zauna a tara ɗalibai, shikenan ai takwafa, ai takwafa. Malam sai littafi ya gaji ce shi littafin ba rubutunsa ba ne, wannan laccar da ya rinka bayarwa, darasin da ya rinka bayarwa, malam ya samu ɗalibai masu ƙoƙari da suka taimaka addinin musulunci. Kamar yanzu babban malamin nan namu Isa haka ka ji ana ta gode masa wajen yaɗa karatuttuka da yake. An gane alheri ne mai yawa mala. Chadi, an gane, ka ga Niger, ka ga Burkina Faso, wala duk ana bugowa a ce malam karatun ka ba duk muna ji. Duk karatuttukan nan na Ahlus sunna ta suna nan a Darul Fikir, suna nan a Sunna Online. Suka ce me mu garin mu ba malamai na Ahlus sunna. Wallahi malam, a Chadi ba malamai na Ahlus sunna, kana ji baka isa ba. Inda muke karatun nan kai godiya ta tabbata ga Allah. A zo a yi majalisi ana zazzaga koyar da sunna, wallahi ba sa samu. Ya ce a ɗaki tunda muna da wayoyi lafiyayyu sai mu buɗe su, mu buɗe littafin mai karatun mu fahimci addini. Da Allah ba samu alheri ba, ba a taimaka ba. Wallahi malam sun bugo min waya ya fa yarga ce wallahi ba mu isa ba, ba wani malami da ya sai koyar. Amma a gida a ɗaki sai su buɗe wayoyinsu malam sai karatu, alheri ne. To haka suka yi, suka yaɗa littafansa mafi yawa bai rubutu ba malam. Su suka zauna suka rubuta ga littafansa nan da yawa an gaji kasuwa. Kaji an ce gashi ga wannan ma littafin da ya ce fi kitabihi az-zawaj, sunan littafin az-zawaju. Ga abin da Usaimin ya ce, an-nikahu aure bi itibari zatihi, dangane da karan kansa shi auren a karan kansa mashru'un, an sharanta shi, mu'akkadun, an ƙarfafa yinsa, fi haƙƙi kulli zi shahawatin, a haƙƙin duk mai sha'awa, kuma ƙadirin alaihi, wanda yake da iko. Duk mutumin da yake da sha'awa, akwai wanda bai da sha'awa sosai, kwata kwata ma ba shi da sha'awa, to don me za ka yi? Ka je ka zara mata ido, tana nan suna ta kawo kuka, ta ce duk da ya aure ta bai taɓa kwanta da ita ba, yau watan su 6. A kaga wannan ya ba shi da sha'awa, wannan ya dole a rabu da auren mala. Kawai ka zo ka zara mata ido ka rinka kallon ta. Ba shi da sha'awa ya kakai aure, yana da sha'awa, yana da ikon ya aure. Malam ya ce lalle an jaddada masa, don wa huwa min sunanil mursalina, yana daga sunnoni na jakadin bayin jakadin Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce walaqad arsalna rusulan, haƙiƙa mun aiko annabawa jakadu, min qablika, kafin zuwanka ya annabin Allah, da suka ce wai dan me ka kake da aure? Ƙarya suke, jakadun baya ma duk suna da aure. Waja'alna lahum azwajan, mun sanya musu mateku, wa zurriya, da ƴaƴaye, su ma ba ɗaya suka aura ba, yadda ka aure kai ma tara. Akwai mai 500 na gaya muku, akwai mai 1000 ma. Ka manta yadda Annabi Suleiman ya ce sai ya kwanta da matarsa guda 100 100, ya ce sai ya zagaya kowace sai ya jima'i da ita, ya ce kuma kowace ta ɗau ciki, amma bai ce insha Allah ba. Shi ne ya ce ta ɗau cikin, kuma ita ma ta ɗau rabi, shikku aka haifa. Kaga Allah yana ainihin sai ta annabawansa ba sai ya ce insha Allah, to da sai an haifa, in ji annabi ya ce da ya ce insha Allah, hadisi yana nan a Buhari, da ya ce insha Allah sai sun ɗau ciki da maza ba mata ba, an gane guda 100, kuma kowanne sai ya yi yaƙi fi sabilillahi. Ka kula ringa cewa insha Allah, sharrin shaidan ne. 100 fa. Kaga Allah ya ba su lafiya da bai ba wani ɗan adam irin wannan lafiyar da Allah ya ba annaba ba. Wa qad tazawwaja an-nabiyyu, annabi yayi aure mala sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala, annabi ya fada ya ce wa atazawwaju nisaa, lokacin da waɗansu wani ya ce shi ba zai aure ba har abada, an gane ga karatun can, wani ya ce shi yanzu ya daina bacci har abada da daddare, wani ya ce shi kullum azumi zai rinka yi. Annabi ya tare sai ya ce na ji abin da kuka faɗa, to na fi ku tsoron Allah, ina azumi yau gobe ina sha, ina bacci ina tashi in kiyamul laili. Wa atazawwaju nisaa, ba ma wai mace ɗaya ba, ina auren mata. Famar ragiba an sunnati, duk wanda ya kyankyami sunnata, nan kyankyami zaka ce saboda an, idan ka ce famar ragiba min sunnati to so kenan. A larabci in ka ce famar ragiba min sunnati, wanda ya so sunnata, a nan famar ragiba an mujawaza take nunawa, ka kiyaye gabanin karkaje ka ringa kwaba. Wanda ya ƙi sunnata haka zaka fassara, shine an. In ka ce min soyayya kenan, in ka ce an suna daga cikin al'adadu. Wani littafi ne da malam aka yi shi, wani babban malami yayi, sunansa al'adadu. Kai, larabci yana da kyau, an gane ko? Kurin kalma ɗaya ce sai a ce ma tana da ma'anoni da yawa, shine ma'ana al'adadu.
Ta zo da ma'anar da yanzu ka fassara ta ka ce yana so, sai kuma a jima ka zo da ma'anarta kuma ina ƙi, kamar wannan amin ardadin kenan. Ka ce min sunnati yana so kenan, an sunnati yana ƙinta kenan. Malam larabci ya kawo su da yawa, littafin yana da kyau, wani ɗan ƙarami ne haka, a ɗan babba ne haka, yana da kyan gaske. Falaisa minni, ba ni ba shi, in ji annabi. Duk wanda ya ƙyanƙyami sunnata, ya ce baya son sunnata, aure sunnata ne. Duk wanda ya ce baya son sunnata, ba ni ba shi. Walizalika qala al ulama'u, dan haka malamai suka ce inna tazawija, kaga aure ma shahawati, mutakar kana da sha'awa, afdalu, shi yafi, min nawafil al ibadati, da ka rinka nafilfili na ibada. Ya fi kai ta sallah, an gani, ya fi kai ta azumi na nafila, sallah ta nafila, duk yafi. Lima ya tarattabu alaihi, saboda abin da yake jeruwa akan aure, min al masalih al kathira, na masalaha mai yawa. Masalaha aure ta fi duk wata nafila da zaka yi. Wal athar al hamida, na waɗansu abubuwa masu tasiri masu kyau, allati sanubayyin ba'daha, wanda irin waɗannan alamomin ababen yabo za mu bayyana masu nan gaba insha Allahu, in Allah ya so. Wa qad yakunu nikahu wajiban, dan haka aure yakan zama wajibi fi ba'd al ahyani, a wasu lokuta, kama idza kana ar-rajulu, a wani lokaci yayin da aka samu ɗa namiji qawiyya, qawiyya haka zaka ce, idza kana ar-rajulu, ya zama ar-rajulu ismu kana ko, qawiyya shawati ya zama ismu me? Ya zama ismu kana. Duk inda kana ta zo, sunan da ya biyo bayan ta rufa ake mar, sunan da ya zo labarin ta kenan shi kuma fata ake mar. Wa kana Allahu gafuran rahiman, haka ake cewa ko, an gane. Duk inda kana ta zo tana shiga mubtada da labari ne, sai ta wa mubtada me, an gane, rufa, ta wa labari me, nasaba, an gane. Kama idza kana ar-rajulu, kama idan aka samu mutumin qawiyya, qawiyya shahawati, mai ƙarfin shahawa ne, wa yakhafu ala nafsihi min al-harami, yana tsoron kada, yana tsoratarwa kansa kada ya afka haramun. In lam yatazawwaj, in bai aure ba, to fa huna yajibu alayhi an yatazawwaja, a nan ya zama wajibi ku ƴan uwa da abokan arziki ku kukuta ku ma aure, a sallama shi, li ifa'i nafsihi, dan ya je kame kana Umar ma waye ba zai so ya aure ƴar annabi ba, sai dai ya rasa. Sai da na Ali ya nema, annabi ya bashi, shine zawajis sunni bis sunni. Wa yaqulu an-nabiyyu, annabi yana faɗe, ya ma'shara shababi, ya ku samari, kun ji wannan umarnin naku ne ya ku samari, kiran nan naku ne ya ku samari, ya ma'shara shababi, ya ku samari, man istada alba'ata, wanda ya sami ikon yin aure, yana da sha'awa, yana da lafiya, yana da ɗan kuɗi daidai gwargwado na jarin da zai aure, fal yatazawwaj, umarni ne, annabi ya ce lalle ya aure, fa innahu aghaddu lil basari, babu wani abu da zai rufe ma idanka, ka daina kalle kallon haramin irin aure. Wa ahsanu lil farji, babu wani abu da zai tsare ma sha'awarka, ya tsare ma farjinka irin aure, babu. Wallahi duk dabar da za su ga ma halaka ka za su yi. Wayyazu billahi mala. Wa man lam yastati, wanda ba shi da iko saboda ba shi da lafiya ko kuma ba shi da kuɗin da zai auren, fa alaihi bisawmi, ya lazamci azumi, fa innahu lahu wija'un, yana rage sha'awa, yana dandake sha'awa, yana saita sha'awa. Shi azumi sai ya zama wija'un, shine rage sha'awa, dandatse sha'awa. Ka ji an ce ka sha kanwa ko lemon tsami ka cutar da kanka, azumi annabi ya ce kai. In dai kana yi zaka ji ka garo malam, in dai kina yi zaki ji ki garo, ba wata shawara za ta rinka damin ki. Qultu, ni ma zan ce wani abu, in ji malamin da ya wannan littafin nan, magana ce ɗauko mana fata malamai, sai ya ce ni ma bari in ce wani abu. Wa mimma yadullu, yana daga abin da ya tabbatar mana ala wujubi zawaji, akan wajibi ne a yi aure, wa targhibi bihi, da zaburarwa da kwadaitarwa da aka yi akan aure, adillatun kathiratun, akwai wasu dalilai masu yawa. Min zalika ma yali, ga kaɗan daga ciki. Annan zawaja ya ɗora ma akan falalar shi aure min sunanin nabi, to ai ko ya ishe ka, yana daga sunnar annabi. Can an ce ma yana daga sunnar annabawa, to kuma shi aure sunna ce ta annabi. Kai kuma ba kana ƙauna annabi ba, kana son ka kwatanta abin da annabi ya kwatanta? Aure sunnar annabi ce sallallahu alaihi wa sallam. Fa an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, kala ya ce ja'a salasatu rahadin, wasu tsirarun mutane guda uku sun zo ila biyuta azwajin nabiyyi, zuwa gidajen matan annabi, yas'aluna, suna yin tambaya, An ibadatin nabiyyi, yaya ibada annabi take? Dan mutanen gida su za su fi sani in ya shigo gida. Falamma uhbiru, yayin da aka ba su labari, ka annahum taqaluha, sai suka rena ibadar da suke yi. Shine taqaluha, ba wai ibadar annabi suka rena ba. Suka ce kai annabi, a to kuma dole mu zage dantse. Ce kai dole mu zage dantse, mu yanzu ibadar da muke ai ta karanta mala. Ga yadda aka ba mu labarin yadda annabi yake ibada, sai suka rena tasu. Faqalu, sai suka ce wa aina nahnu minan nabiyyi, kai ina za mu haɗa kanmu da annabi? Shi alhali kada gufira lahu, an gafarta man ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambihi, daga zunubinsa inda yayi, wa ma ta'akhkhara, da wanda zai zo nan gaba inda zai yi. Allah ya sha gabansa ya sha bayansa, inda zai yi fa garanti ne Allah ya ce ya yafe mar, amma fa ya zage dan tsaye na irin wannan ibadar. Ya mu da ba ce an gafarta mana ba, make make muke neman kawai, mai neman yan tawaye muke, fakkwara kaba muke. Ana ganewa? Qala aduhum, sai ɗayan sai ya ce to amma ana ni dai fa inni usalli laila abadan, zan rinka kiyamul laili ne har abada, da daddare na daina bacci. Wa qala ahar, ɗayan ya ce ana asumu dahara, ni zan azumi titar tsawon shekaru, wala ufdir, ba zan taɓa buɗe baki ba, kullum a cikin azumi nake. Wa qala ahar, ɗayan ya ce ana atazilun nisaa, ni kuma zan nisanci mata, wala atazawwaja abadan, ba zan aure ba har abada. To babu wannan sufancin kaji, annabi yayi rigima da shi. Da yanzu ne ya ce ma shi sufi ne ya tafi jeji wai. Haka suka yi ta hallaka da muka karanta tarihi, ba ji an karatu ba, ba yi komai ba, a nausa a tafi jeji, a je a yi ta ibada, ba ilimi mana waye ce kawai ya ɗan yi tajalli ya ce ni ne ubangijinka, sai ka ji ya faɗi ne masu sujjada saboda babu karatu. Faja rasulullah ilaihim, sai annabi ya je wajensu. Faƙala ya ce antumul lazina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza kaza da kaza? Suka ce eh. Amma wallah, sai annabi ya ce tabbas na rantse da Allah, inni la akhshakum lillahi wa ataqakum, na fi ku shayin Allah, na fi ku tsoron Allah. Walakin ni asuma, amma duk da tsoron Allah da nake da shi da na lanka ku, ina azumi, wa faɗir ina sha, wa arqudi ina yin bacci, wa atazawwajun nisa ina auren mata. Faman ragiba an sunnati, yana zai matsa kuransa, duk wanda ya kyankyami sunna ta fa laysa minni, ba ni ba shi. Alhali kuwa tun da yafi tsoron Allah kamata a ce duk wani abubuwan ya guje su kenan ko? Ashe an saita musu tunani, tsoron Allah baya sa ka guji abin da Allah ya halatta ma. Wannan jahilci ne, ba daidai ba ne. In dai kana da tsoron Allah, zaka abin da Allah ya halatta ma, duk abin da ya halatta ma gangariya zaka yi amfani da su, ya halatta, haramun ne zaka kiyaye. Wannan shine alama kana da tsoron Allah. Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Malam ya ce anna zawaja, aure, min hadaila anbiya'i wal mursalina, yana daga koyarwar annabawa da kuma jakadun Allah alaihimus salam. Wa ana Abi Ayyuba, an karbo daga Abi Ayyuba, duk falala auren yake ta juro mana. Radiyallahu anhu kala ya ce qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'un, abu huɗu, min sunanil mursalina, yana daga sunnoni na jakadun Allah. An gane annabawa da Allah ya aiko. Na farko alhaya'u, kunya. Ɗabi'a ce ta annabawa, sunna ce ta annabawa, da annabawan Allah suna da kunya. Kaga ashe in ka zama baka da kunya malam, baka ɗauki tafarkin annabawa ba. Wa ta'adduru, da sa turare. Annabawa akwai sa turare. Ka karanta tarihin annabinmu, kullum a cikin ƙanshi yake, tare da ƙanshin da Allah ya sanya man na ɗabi'a. Shi ko mai sa turare ba, annabi ƙanshi yake. Duk layin da ya ainihin wato shige, an gane, sai an gane annabi ya shige, ƙanshinsa na daban ne, amma kuma duk da haka cikin sa turare yake ko da yaushe. Guminsa turare ne sai na Rasulullah, amma yake sa turare. Mu ake so a nuna mana ku daina zama da kazanta, ku dinga sayan turare masu ƙanshi, masu daɗin ƙanshi, ba wanda za su ringa ainihin buga kan mutane ba. Dan akwai irin waɗannan turarrukan, irin turarrukan aljanu malam. Ka zo masallaci ka ji duk mutane malam suna ta mura, sun kamu da mura saboda turaren da ka sa mai garbi. Ku rinka sa mai daɗin ƙanshi. Wasu waku da asuwaki, yawan goge baki malam, asuwaki wannan sunna ce ta annabawa. Kullum tare da bakinsu fes da fes ne, tsab da tsab, amma a cikin annabi kullum a cikin wanke bakinsa yake. Haka sai da Aisha ta ce kai yana shigowa gida ma abin da zai fara ɗauka kenan ya fara yi, Saboda ya zo kwanta da iyalinsa, malam, ka aji bakinsa alhali babu fa, amma kada aji tsami. Koya mana muke yake yi dan bakin annabi babu tsami ko muskala zarra. Amma kai sai ka shiga gidanka ka kwanta, ka wuni kana cece su daddawa, su manja, su menene malam. Kuma da daddaren za a kwanta wajen matarka, kawai ka kasa yin burushi, ta rinka jin lumfashinka yana ta ɗoyi, yana wari. Allah ya san sha kawo mana ƙara ne. Yasa nake gaya muku, tunda ku ne yan uwana, in gaya muku gaskiya. A ringa gyara hammata, a ringa aske gashin hammata, yana haifar da wari. A rinka wanke, yawan wanke baki mala. Na hudun, wanne kahu shine mahallin karatun, da aure. Yana daga sunnonin annaba, ba annabin da bai aure ba mala. Qultu, nace walahu usulun sabitatun ala kulli faqratin minhu. Mala yana da asali, ya ce tabbatacce a kowace faƙara ta addini sai kaga aure yana da tushe. To mu tsaya nan ko mu dora? Lokaci yayi ko mu dora? Mu dora ko mu tsaya nan? Dan kaga da shawarar lokaci mu dora. Yayi? Yayi? To shikenan, mu tsaya nan. Ka gani ma san da na tawo zazzaɓi na jikina ba, wallahi mai tsanani kuwa, da la'asar ɗin nan ya kama ni. Amma na ce dai sai na zo saboda ba na so a ce ba mi ba, wasu su dawo daga nesa ba yi ba. Amma ka gani na karatun, kaga zazzaɓin ya tafi. Wallahi baka ji ba, kawai zuba shi ake yi kawai malam, ba wata damuwa. Allah kenan malam, wallahi zazzaɓin ya tafi, amma wallahi da kyar na taho. To Allah ka datar da mu. Mu tashi nan din malam, sai mu tashi ainihin mai a dan san mun nema dan fensiri in sa alama. Sai mu tashi annan zawaja, duk dai falalar yake ci gaba da kawo mana. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Falalar ce har yanzu bai gama ba. Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu. Eh, dan na zaci ma ba za mu kawo haka ba, amma Allah ya sa mu dace. Allah abin da muka karanta Allah ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka ba mu ikon bin abubuwan duk da annabi ya koya mana da bin sunnar annabi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allahumma rabban nasi ya zahib al-ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Rabbuna Allahu alladhi fis sama'i taqaddas ismuka amruka fis sama'i wal ardi kama rahmatuka fis sama'i faj'al rahmataka fil ardi. Ighfir lana hubana wa khatayana anta rabbut tayyibin. Anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al-awja'i wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al-awja'i. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahu Allahu rabbi la sharika la. Huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu rabbi la sharika la. Allahu rabbi la sharika la. Allahu rabbi la sharika la. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.